Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin Dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. Minal tana wannan tunanin ta jiyo bugun ƙofar da Tima take yi da ƙarfinta, don ta tabbatar dai ko da a ce ita 'yar gadin gidan bata tashi a bacci ba, shi mai gidan tana tabbacin cewa yana cikin gidan domin an yi da sallah tuntuni. Sosai zuciyarta take a zazzalarta, har ma take jin da a ce akwai wani siddabarin da za ta iya yi wanda zai sa ta ɓace ɓat ta ganta a cikin gidan nan. Da tuni bata ɓata lokacinta wajen tsayawa jiran a zo a buɗe mata ƙofar ba. Sosai fa take jin tashin hankali mai haɗe da tsoro, ba tsoron komai ba ne, sai tsoron kar dai a ce da gaske sarki kwanan da ya yi a gidan jiya ya samu damar kasancewa da yarinyar nan. Domin sai yanzu ne ta tuna cewa kwana 2 bata leƙa wajen uba domin a sabunta aikin jikin sarki ba. Hakan kuma yana nufin aikinta zai iya lalacewa. Kenan idan aikinta ya lalace, mafarkin da ta yi ne zai zama gaskiya? A gefen Minal kuwa, gaba ɗaya hankalinta kacokan ta mai da shi kan karatun da take yi. Allah Allah take yi ta kammala, don so take yi ta shiga kicin ta haɗa wa sarki kunun gyaɗa da alalan da ya yi requesting a jiya. Don ta yi alwashin iya shi ɗin za ta yi, don ba za ta mai da kanta tamkar wata jaka ba. Domin ba yau ya fara yi mata irin haka ba. Kullum zai yi baƙi, shi da kansa zai lissafa mata abubuwan da yake buƙatar ta tanadar masa, ba kuma kala ɗaya ko biyu ba. So yake ya ga an cika masa dining table da kalolin abinci saboda ya burge bakin nasa. Wani lokacin idan aikin ya yi mata yawa, dole sai ta nemo masu taya ta. Amma insha Allah idan ta gama abincin nan, haka zai kwasa ya yi ɓangaren sa da shi, babu wani zancen sannu balantana na gode. Kai hatta bakin nasa sai dai ta hange su ta window, domin bai taɓa kiranta da sunan wai ta fito su gaisa da abokanansa ba. Sai sun wuce zai zo ya bata umarnin zuwa ta kwaso kayan. Don haka wallahi yau zai sha mamaki, ba dai har wani cewa yake idan za ta ƙara dafa wani abin ta dafa babu laifi ba, irin ga kukuɗin nan mai masa girki ko? Ita ta yi mamakin ma abin da ya hana shi zuwa can wajen matar tasa ya kwana a jiya. Kamar da wasa ta fara jin dukan ƙofar, tun ana yi a hankali har abin ya wuce misali, don sosai ƙarar ta cika gidan nan. Daga kai ta yi, ta mai da kallonta zuwa kan agogon da ke cikin ɗakin, ga mamakin ta ƙarfe 6 ne da kusan rabi. Lafiya kuwa? Wane ne da sassafen nan haka yake bugun ƙofa? Ganin dai ko ta zauna babu mai bata amsa, sannan kuma yanda ake bugun ya tabbatar mata da cewa ba lafiya ba ne, domin lafiyar Allah dai ai mutum ba zai yi asubanci ya zo gidan mutane ba. Kife littafin ta yi, ta zara hijabinta da ta ajiye a gefe, ta fice daga ɗakin. Tun kafin ta isa cikin falon ta fara amsawa mai bugun ƙofar da cewa, wane ne? Ina zuwa. Duk da ta tabbatar koma wane ne ya ji abin da ta faɗa, amma abin haushi hakan bai sa an daina dukan ƙofar ba. Sai dai isowarta cikin falon ya yi daidai da shigowar da sarki ya yi falon shi ma. Waye da sassafen nan haka yake dukan ƙofa? Ya tambaya yana kallonta. Ni ma ban sani ba, na yi magana ba amsa min ba. Tana gama faɗin haka ta juya da niyyar komawa ciki. Ya zaki koma kuma baki duba wane ne ba? Ba tare ta tsaya daga tafiyar take yi ba ta bashi amsa da cewa, da dai a ce baka gidan ne, amma yanzu kam tun da ka fito ai kuma ka fanshe ni. Shigewarta ta yi bata tsaya jiran jin abin da zai biyo baya ba, sai dai maimakon ta koma ɗakin ta sai ta lafiya a corridor ɗin, don ta san ko ta koma ciki hankalinta ba kwanciya zai yi ba har sai ta ji wane ne kuma me ake nema da asubahin nan. Yarinyar nan fa haka take kamar wata mai aljanu, wani lokacin ka ganta shiru-shiru, ko da an mata abin da ya kamata ta tanka ba za ta tanka ba. Amma abin da bai kamata ta tanka din ba wani lokacin a nan tafi zakalkalewa. Ya ayyana hakan a cikin ransa yana girgiza kai, idanuwansa akan hanyar da ta bi ta koma inda ta fito. Ganin cewa dai da gaske juyawa ta yi ta koma ciki ta bar shi da buɗe ƙofar, wato koma menene shi ya same shi. Hakan ya sa shi ƙarasawa bakin ƙofar ya buɗe, kamar wacce aka koro. Haka Tima ta faɗo cikin falon, idanuwanta a kansa ba ta ko ƙiftawa. Lafiya? Menene ya faru? Me ya same ki? Wani ne babu lafiya? Haka shi ma ya ci gaba da jero mata tambayoyi domin san bai yi zaton ganinta a gidan nan a daidai wannan lokacin ba. Duka tambayoyin da yake mata ba ta jin cewa akwai ɗaya daga cikinsu wanda za ta iya amsa masa, domin ita ba su ne a gabanta ba. Don haka maimakon ta bashi amsa sai ta fara zagaye shi tana ƙare masa kallo tun daga sama har ƙasa, kamar wata mai neman inda aka gutsara a jikinsa. Sai da ta gama zagaye shi ta sannan ta ja birki a gabansa. Kana lafiya? Babu abin da ya same ka? Ina kwana? Haka ta jero nata tambayoyin ita ma. Ina lafiya ƙalau, babu abin da ya same ni, kuma a gidan nan na kwana. Menene ya faru ke kuma kika fito da asubahin nan? Bata bashi amsar tambayar ba sai cewa ta yi, mu je ɗakin ka please. Shi ma bai yi musu ba, illa juyawa da yayi ita kuma ta take masa baya. Ko da suka isa ɗakin ta fara ƙarewa kallo, domin so take ta tabbatar cewa shi kaɗai ne ya kwana a cikin ɗakin ko shi da yarinyar can ne suka kwana tare kamar yadda mafarkinta ya nuna mata. Sai dai babu wani alama domin ɗakin a gyare yake tsaf, hatta da gadon kansa ba za ka ce wani ya yi bacci a samansa ba. Domin dai dama shi sarki gwani ne in dai wajen kula da muhalli ne, balle kuma ɗakinsa.
Ganin babu wani alama a nan ɗin ya sa kai tsaye ta nufi ban ɗakinsa. Nan ɗin ma dai bata ga komai ba. Wai me kike nema ne eh? Bata ba shi amsa ba sai ma tambayar da ta jefa masa cewar a ina yarinyar can ta kwana? Wani irin tambaya ne wannan? A ina za ta kwana kuwa idan ba a cikin ɗakin ta ba? Ya amsa mata da shi, "Ok, kenan ba a nan kuka kwana tare ba? Wai dama ni na ce miki mun taɓa kwana ɗaki ɗaya ne da ita da kike min waɗannan tambayoyin?" Juyawa ta yi sai ta kai bakin ƙofar ɗakin sannan ta juyo, ganin shi a tsaye cak ta ce, "Mu je ka nuna min ɗakin nata, me za ki yi kuma? Babu wani abin da zan mata, don Allah ka raka ni please." Tinkis tinkis haka yi mata jagora kamar wani sakarai har zuwa bedroom ɗin Minal. Ita ko Minal a sanda ta laɓe tana jiran ganin mai shigowa, ganin Tima ne yasa ta ja dogon tsaki. Allah ya isa na wallahi. Kawai mutum yana cikin karatunsa an sa ya katse ya taso, jarababbiyar mata kawai. Wato saboda mijinta bai je ya kwana da ita daren jiya ba, shine ta bugo asubanci ta biyo shi. An dai ji kunya wallahi, an girma ba a san an girma ba. Ko da ta koma ciki bata iya komawa kan karatun ba. Gyaran gado ta fara yi don so take ta fara kimtsa ɗakin kafin ta wuce kicin. Kamar wacce aka tsikara haka ta tsaya cak daga abin da take yi. Wani tunani ne ya faɗo mata a rai. Wai me zai hana ta koma kan gadon nan ta naɗe ta yi ƙaryar ciwo tun daga matarsa nan ta shigo? Ta san dai komai rashin imaninsa ba zai ce ta tashi daga ciwo ta je kicin ta dafa masa abincin da bakin za su ci ba. Ga kuma matarsa da ta san in har fa ta dafa ita ma sai ta ci. Ƙara mai cike da ihun jin daɗi ta saki, "What a wonderful idea, wow, ni Aminatu wallahi shi kenan na huta, ko gyaran gidan ma ba zan yi ba, ai dama na daɗe ban yi baccin safe ba, in ya so in ya fita sai in shirya ni ma in wuce makaranta, dan na san shi ma ba zama a gidan zai yi ba, eh wallahi hakan ma zan yi, ai in ya san wata wallahi bai san wata ba." So sai ta ji daɗin shawarar da zuciyar tata ta bata. Hakan ne ma yasa tana gama yanke hukuncin shaf shaf ta faɗa ban ɗaki ta yi fitsari, rigar da ta yi bacci jiya dama shine a jikinta. Don haka bata tsaya ɓata lokaci ba, ta kakkaɓe gadon ta haye abinta bayan ta ƙara gudun AC ta ja bargo ta rufa a jikinta har zuwa saman kanta. Babu sallama, nokin ko jiran iso, Tima ta buɗe ƙofar ɗakin Minal ɗin ta shige, sarki na biye da ita. Turista ta tsaya kamar wacce aka danna wa post, jikinta na makyarkyata, shikenan ta faru ta ƙare, ashe bonono take yi, aikinta ya tashi tuntuni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani kalar masifa ne wannan ya same ta da asubahin nan, yanzu a ce fi sabilillahi da gaske sarki ya kasance da yarinyar nan? Jiri ne ya kwashe ta yana shirin maka ta da ƙasa. Da azama irin nasa na sojoji sarki ya yi amfani wajen taro ta daga faɗuwar take shirin yi zuwa jikinsa. Ke me haka, menene ya same ki? Wai me ke faruwa ne? Da ƙyar ta iya buɗe idanuwanta ta ɗaura akan fuskarsa. Kafin ta yi amfani da ɗan sauran ƙarfin da ya rage mata ta finciko jikinta daga riƙon da ya yi mata. Zallar baƙin ciki, kishi, ɓacin rai su ne suka cika idanuwanta, ta yanda har sai da wani irin zazzafan hawaye ya fara biyo kwarmin idanuwanta. Yana gangarowa zuwa kan kumatunta. Bata damu da tsaye da kukan nata ba ko kuma ta share hawayen ba. A zafafe a kuma tsawace ta ɗaga muryarta da ke karkarwa cikin muryar kuka don ba ta jin yau dai za ta iya tankwasa kanta. To me yayi saura? Abin da take ta ƙoƙarin ganin hana faruwarsa tsayin shekaru, yau dare ɗaya sarki ya ɓata komai. Sarki fa mijinta ne, yau ya kasance da wata ɗiya mace. Shi kenan yanzu yarinyar nan da take kallo ta zama cikakkiyar matar sarki. Ba zai yiwu ba, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Juyawa ta yi ta ca kuma wuyan jallabiyar da ke jikinsa tana jijjigawa. Me kai wa yarinyar nan sarki? Ita ma kwanciyar kai da ita? Me na rage ka da shi? Wane kalar kulawa ne bana baka wanda sai ka zo ka samu a wurinta? Ashe kai katon munafiki ne ban sani ba. Saboda dare ɗaya da baka kwana a can ba shine ka taho wajen yarinyar nan. Alhali sai na faɗa maka cewa bani da lafiya? Na ga banza ma kana iya jure ma rashina na tsayin watanni balle kuma na 'yan kwanaki. Wallahi ka cuce ni, ba kuma zan taɓa yafe muku ba. Daga kai har ita ku jira abin da zai biyo baya. Ba zan taɓa barin ku ku zauna lafiya ba bayan kun ci amana ta. A sanda suka shigo ɗakin ita Minal ta yi zaton ko shi ne ya shigo don ya yi mata maganar shiga kicin. Hakan ne ma ya sa ta ƙara lafewa abinta don fa ta shirya yau wallahi duk tsiyarsa ba za ta biyo masa daɗi ba. Sai dai kuma maimakon ta ji muryarsa sai sambatun matarsa ta fara ji yana tashi murya sama-sama kamar ma kuka take yi ko kuma ciwon ta ne yau ma ya tashi oho, amma dai kalaman na Tima ne suka ɗaure mata kai. Hakan ne ma yasa ta tashi daga kwancen da take ta zauna tana kallon su ba tare ta iya tofa koda ufan ba tunda ai ba a sa ta a ciki ba. Sai dai daga zaunan da take wa kalmomin Tima fassara ɗaya bayan ɗaya, wato dai in ta fahimta daidai a nata zaton gani take yi kamar tunda sarki bai je wajenta ya kwana ba kenan a wajenta ya kwana. To amma kuma sauran maganganun ne suka ɗaure mata kai, wai mai matar nan take nufi ne, ko kuma ta ce me ta ɗauke ta ne, tana mata kallon wacce bata isa ta kasance da miji ba ne ko yaya, mijin nan fa mijinta ne ita ma.
Kasancewa da shi kuma halattaccen abu ne a gare ta. Shine har ita take musu ikirarin cewa za su ga abin da zai biyo baya. Duk inda sarki ya so ta tsaya su fahimci juna, ƙi ta yi. Har sai da suka ƙarasa falon Minal, sannan ya riƙe ta ƙamƙam, dan a haukacin da take haka take shirin barin gidan. "Ka sake ni, ka sake ni nace in tafi. Menene yayi saura? Nace maka me yayi saura? Eh, me zaka faɗa min kuma? Bayan ƙarairayin da ka daɗe kana min cewa ba son ta kake yi ba, darajar iyayenku ne yasa har yanzu ka kasa sallamata ta koma gabansu. Ce min fa kai ba za ka taɓa iya haɗa jikinka da wata idan ba ni ba. Ni ɗin nan na ishe ka, ko ba haka kake faɗa min a kullum ba?" A zafafa shi ma ya katse ta da cewa, "Za ki yi min shiru a wajen nan ki saurare ni, ko kuma hauka za ki ci gaba da yi min? Kin kama hanya kin taho wa mutane gida da sassafe kamar wacce wani tashin hankali ya koro, sannan kin zo kina min hauka. Shin ita yarinyar da kike magana a kanta, kin manta cewar ita ɗin matata ce? Ina da ikon da zan kasance da ita a duk lokacin da na ga dama, ko kin manta hakan ne? Okay, kin ɗauka wani dalilin ne na daban ya hana ni haɗa shimfiɗa da ita? To bari ki ji, ni nan mijinta ne, ni ne ban ga damar amsar haƙƙina a wajenta ba, saboda har yanzu ban shirya wa hakan ba, kuma idan zan kasance da ita, ina ganin ai babu buƙatar neman izini daga gare ki, domin sanda na fara kasancewar aure da ke, ban nemi izinin kowa ba. Ke tunda iya shege kike son tsirowa da shi ma. To bari ki ji, tunda rashin mutunci kike ji, zan tabbatar na mai da ita cikakkiyar matar aure ba tare na jira har ta gama karatunta ba kamar yadda na so a baya, gudun kar na raba mata hankali. Idan ya so sai ki yanda zaki yin da hujja, sakaryar yarinya kawai. Ya karasa faɗa a tsawace don sosai ransa ya ɓaci. "Ƙarya kake yi, wallahi baka isa ba sarki. Har ni ce zaka ce ma yarinyar can matarka ce, har kana min korari? To ka sani ba zan taɓa bari ka ƙara kasancewa da ita ba, domin ba zan taɓa yarda in wulaƙanta a cikin ƙawayena ba, kamar yadda ba kowa ne ya san cewa mijina ya yi aure ba. Haka auren zai dawwama har sai ka gaji da ganin ta ka sake ta. Sannan kuma kamar yadda ka canja shawara, ni ma na canja nawa shawaran na barinta ta zauna da kai a matsayin yar aikin gida. Yanzu kam tabbas dole ta koma gidan ubanta." A wannan safiya dai abubuwa da dama ne marasa daɗin faɗuwa ko a baki suka afku a gidan sarki. Tima ta yi alwashin raba auren Minal da mijinta, yayin da shi kuma ya ci alwashin ci gaba da zama da matarsa har da ƙudurin maida ta cikakkiyar matar aure. Rai babu daɗi Tima ta bar gidan nan a ranar ne kuma ta tattara ta koma Lagos ba tare da ta yi sallama da kowa ba. Gaba ɗaya tunani sun cinkushe mata ƙwaƙwalwa, domin dai yadda ta so ture kalaman na Tima abin ya gagara. Hatta da baccin da take ji kafin shigowarsu yanzu kam tsaf shi ma baccin guduwa yayi ya kama gabansa. To ko dai da gaske ne kenan da mutane ke cewa kishiya na ma kishiya asiri, ko kuma ta raba ta da mijin nata ma gaba ɗaya? Dan kwanakin baya bata manta ba haka wata ƙawarta a makaranta ta dinga ciwon da aka rasa gane kansa, sai da ta yi kamar za ta sheƙa. Dan maganin asibitin da ake ta yi ma ya zama ana magani daban cuta daban ne. Da Allah dai ya nufa cewar kwananta na gaba tana warkewa, ita kuma kishiyar tata ta kwanta wani irin ƙazantaccen jinya. Jinyar nata ne kuma ya zama sanadin tonuwar asirin komai, kuma wallahi kishiyar tata malama ce sosai, kowa yana ganin girmanta. To ita fa Allah ya sani ba komai take tsoro ba, illa dai kara zo a turo mata wani mugun abin, duk da komai ya samu bawa nufin Ubangiji ne, kuma hakan yana daga cikin kaddararsa. Don haka wannan karan kam dole ta magantu, ko bata yi wa kanta yaƙi ba dole za ta yi wa ɗan uwanta, ko ba don alaƙar aure ba ai shi ɗin jininta ne. Ya kamata ta samu wanda za ta tattauna maganar nan da shi, ko don ta samu mafita ta san ta yadda za ta ɓullo wa al'amarin, domin dai shi wancan sojan tun zuwan ta gidan nan tana lura ana idar da sallah yake tahowa gida abinsa. Ba ta tunanin yana tsayawa domin yin azkar, bata sani ba ko idan ya dawo gida yana yi a ɗakinsa. To don Allah mutum ya tsare azkar ɗinsa ma ba sai Allah ya kare ba, balantana kuma a ce baka yi gaba ɗaya. Ita dai yanzu damuwarta shine to wa za ta tunkara kai tsaye da wannan maganar. Malam shine mafi kusanci da ita a koda yaushe, idan tana da wani damuwa ko da ko a fannin karatu ne, har gobe shine kan gaba al'amuranta. To amma yanzu kan ba ta jin za ta iya tunkararsa da maganar nan. To idan ma ta je me za ta ce masa? Cewa za ta yi tun aurensu har yau mijinta bai taɓa kasancewa da ita ba? Ko me za ta faɗa masa? Similat kuma ta san ko ta faɗa musu babu wani mafitar da za su samar mata, don su kullum laifinta suke gani. A cewar su wai in shi bai neme ta ba, ita ta ja hankalinsa mana, tunda dai Allah ya albarkace ta da kyan halitta. Ita kam gani take wannan ai abun kunya ne, idan duniya ta jima ai ba za ta ƙara fita ba wallahi. To ina za ta je da wannan abun kunyar fi sabilillahi? Shi da yake namiji ya iya riƙe kansa, sai ita kamar wata 'yar wiwi. To ai ko bushe-bushe ta fara ba za ta iya aikata wannan aikin irin na tsofaffin dilolin kayan marisa ba.
Momi zuciyarta ta ambata mata, eh kam Momi ya kamata ta tunkara, to amma ta ina za ta fara mata wannan bayanin bayan ba su saba hira da ita akan komai da ya shafe ta ba? Hajiya Inna. Yes, Hajiya Inna za ta dosa kai tsaye, ko babu komai dama ita ta san abin da ake ciki tuntuni. In ya so shi kuma malam za ta ce masa dai ya sa sarki a cikin addu'a. Ta san idan ta faɗa masa hakan ba lallai ne ya tsananta bincike ba. Komawa ta yi ta kwanta tana faman saƙa da warwara. Kai jama'a, ina ma amfanin auren mijin wata yanzu nan fi sabilillahi, inda saurayi aka aura mata ina za ta fuskanci waɗannan abubuwan? Aure shekara da shekaru babu wani ci gaban da aka samu. Wai dan ma fa ba gari ɗaya suke da waccan mahaukaciyar matar ba, dan ta san da gari ɗaya suke to fada tuntuna an yi wacce za a yi, kowa ya san matsayinsa. Dubi fa yanda da sanyin safiyar nan ta zo ta hautsana mata ƙwaƙwalwa da hayaniyarta ta banza. Ko ita ce mata aka yi shi mijin nata yana gabanta ne oho. Ai wallahi idan Allah ya sa ta ƙara gigin maimaita zuwa mata gida da asubahin fari sai ta ɗauki mataki a kanta, tunda shi mijin ta ga alama tsoronta yake ji. Gaba ɗaya ma sai ta ji zaman gidan ya sare mata a rai, don wallahi dama tuntuni tana tausar kanta ne don dai ta samu ta ga ta kammala karatunta. Don ta san ko babu komai igiyar aure darajarsa katanga ce ga ɗiya mace. In dai za ta riƙe darajar tata da kyau, ta san inda ba ta da aure to fa ko hidimar samari na iya sawa hankalinta ya rabu gida biyu, amma yanzu hankali kwance take karatunta don ta kama kanta sosai, babu wanda zai ga fuskar ta ma da zai tare ta da batun wani shashanci, amma kam tabbas tana gama karatunta maganar rabuwa ce. Tunda baya son ta falillahi alhamdu, gara su sallami juna domin kan bata yi lalacewar da za ta rasa mijin aure ba. A baya can ma da ba cikakken hankali da nutsuwa take da shi ba, an yi rababanta balle kuma yanzu, ai ta san sai ta hada da gosulo. Sauka daga kan gadon ta yi, ta isa gaban hotunanta da ke makale a jikin bango, sai da ta gama kare musu kallo tsaf, sanan ta juya zuwa gaban madubi, nan ma ta ci gaba da kallon kanta da irin siffar da Allah ya yi mata. Farida idanuwa ta yi yayin da ta ƙawata fuskarta cike da murmushi, a bayyane ta furta, Allah na gode maka da kayo ni kyakkyawa, son kowa kin masu hassada. Hannunta ta maida kan gashin kanta da ke tufke a tsakiyar kanta. Kamo riban ɗin ta yi ta janye shi kamar jira gashin yake yi, domin tana cirewa kuwa gashin ya watsa a bayanta, wasu kuma suka zubo gefen fuskarta. Dukar da wuyanta zuwa bayanta ta yi sai ta girgiza kan nata, wanda hakan ya ba sauran gashin da suka zubo fuskarta damar komawa baya suka haɗe da sauran suma. Lallai zan yi wulakanci, zan kuma gwara kan 'yan maza a duk ranar da Allah ya yi na samu ‘yancin da wannan auren jeka na yi kan ya guntule, domin kan babu ni babu sake auren mai mata. Rashin auren mai mata kuma ba yana nufin ƙin kula su ba ne. Zan da ya riƙe musu zuciya ne da aljihu ta yanda zan yi ta walagigi da su har sai na gaji don raɗin kaina kafin na sallame su. Ƙalubale gare ku matan da ke kirarin cewa ba su ba zama da kishiya, domin alƙawari na ne sai na firgita muku rayuwa. Abin nan da kuke kirarin cewa da kishiyar gida gara ta waje, da shi zan yi amfani wajen tabbatar muku da cewar da kishiyar waje gara ta cikin gida. Don haka ga shawara kyauta zan baku, kowace mace ta riƙe wuyan mijinta damdam don yana kaucewa idan ya shigo hannuna ya kaɗe, domin ni ɗin nan zan zo wa duniya da sabon salon zawarci, domin dole na gigita 'yan maza da salona. Tsoho ko magidanci babu su a layina. Ba zan ƙara maimaita kuskuren da na yi na farko wajen auren mijin wata ba. Wannan karan ni da kaina zan yi yaƙin ganin na tsamo wanda ya cancanta. Ba na son ragon namiji, ba kuma na son wanda ya cika fara'a ko kuma mai yawan wasa. Cikakken namiji nake so mai cikakkiyar izza da aji. In so samu ne zan fi son wanda mata ke shakkar tunkararsa. Ta yanda ko bayan auren zan samu salama, na san zuciyata ba za ta yi ta bugawa ba saboda tsoron halin da zai kasance a duk sanda ya fita waje ni kuma ina cikin gida. Komawa ta yi ta zauna a gefen gadon tana murmushi. To yaushe auren zai mutu da har zaki samu cikar burinki? Wata zuciyar ta tambaye ta. Sai ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi tana tallafe da fuskar ta cike da rudani ta amsa da cewa duk ma yanda zan yi auren nan ya mutu sai na yi. Auren biyayya ne dama kuma na yi biyayyar tuntuni. A yanzu kam ba mai mani dole akan in zauna a wajen da ba a taɓa kallona da daraja ba. Sallamar sarki tare da shigowarsa cikin ɗakin kai tsaye ne ya yi silar katsewar hirar da ke gudana tsakaninta da zuciyarta. Gefen gadon shi ma ya nema ya zauna inda take zaune yana mai ƙare mata kallo kamar yadda ita ma take bin sa da kallon tun shigowarsa.
Har zuwa zaman da ya yi a gefenta, dan abu ne wanda bai taɓa faruwa ba, wai sarki ya shigo ɗakinta har ma ya nemi waje ya zauna. Domin dai sautari dama idan kun ga ya shigo ɗakin, to sallahun wani aikin zai bata, a tsaye kuma yake tsaya mata har ya faɗi saƙon nasa ya wuce. Baya ƙara ɓata lokaci kuma bayan hakan yake komawa inda ya fito. Tun daga shekarar auren su har zuwa yau ɗin nan kuwa shine ya yanke shirin nasu da cewa abin da ya faru a gidan nan yau ina so ya tsaya a cikin gidan nan, ma'ana dai bana son kowa ya samu labarin komai da ya faru. Ina fatan kin gane bayani na. Ga Lala ta bi shi da ido tana kallo, lallai ma mutumin nan da wani irin ƙarfin hali, wato so yake ta yi shiru da bakin ta kar ta faɗa wa kowa har sai matarsa ta je ta haɗo wani mugun abun a kansu. Ita in abin iya kansa zai tsaya ma to me zai dame ta? To amma wannan batun fa a kanta ake yin sa, don haka wallahi ba za ta yi shiru ba ita kam. Wai ke me yasa kike da raina mutane ne? Sai mutum ya dinga magana da ke amma ki dinga yi masa banza. Tsam ta tashi daga inda yake ta koma can ƙarshen gado. To ai ni ba ni ce na ɓata maka rai ba, balle ka zo ka sauke a kaina. Kuma ai ita matar taka ba yau ta fara zuwa gidan nan tana faɗa min magana ba. Ka ji na taɓa kai ƙararta wani waje ne? Kuma ni dai ka ja mata kunne ta daina zuwar min gida, in ma neman ka take yi akwai waya ba sai ta kira ka ba, shine za ta zo ta hana mutane baccin safe. Kuma miji in dai nata ne ni ma bana so. Gara ma mutum ya sani tunda shi ma ba so yake ba, gwara kawai a sallami juna kowa ya je ya yi rayuwarsa. Ta ƙarasa faɗa tana ƙunƙuni. Sai dai ƙunƙunin nata bai hana shi jin abin da take cewa ba. Duk wata kalma da ta furta tsaf ta shige cikin kunnuwansa. Dawo nan inda kika tashi ki zauna. Ni dai ka tashi ka tafi. Ni fa ko lafiya ma bani da ita wallahi, bacci zan yi kafin anjima. Likitoci na ciwo ne dama? Ya tambaye ta. To ai likita ba mala'ika ba ne da zai ƙi yin ciwo. To idan kin kwanta wa zai haɗa kayan karan? Babu ɓata lokaci ta bashi amsa da cewa matarka mana. Oke, ke kenan? Ai ni yar gadin gida ce, ita gimbiyar taka nake nufi. Bai ƙara tofa komai a maganar ba, ya miƙe da niyyar ya bar ɗakin. Dan ya ga alamar ita ma wannan yarinyar hautsina masa kai za ta yi idan ya biye mata. Don haka ya miƙe yana ƙoƙarin ficewa ya ce, ki sha magani kafin ki kwanta, Allah ya ƙara lafiya. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.